Bari shirin ya yada zango a Kebbi, inda aƙalla mutum ɗaya ya rasa ransa, wasu kuma da dama suka samu munanan raunuka a cikin wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a garin Gulma na yankin Argungu a jihar Kebbi. Hakan na zuwa ne watanni bayan wani harin da 'yan Lakurawa suka kai kan garin Mera na yankin na Argungu, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane kusan 20. Honorable Aliyu Sani Gulma shine shugaban ƙaramar hukumar ta Argungu, ga kuma karin bayani da ya yi wa Abdullahi Bello Diginza, sai dai wasu bayanai da ke cikin wannan hira ka iya tare da hankalin wasu.
Jiya misalin ƙarfe 8 barayi sun shigo garin Gulma saman mashin guda bakwai, kowane mashin yana ɗauke da mutum biyu, mashin biyu ma suna ɗauke da mata guda biyu samansu. Sun zo kowannensu yana riƙe da bindiga, suka shigo cikin garin Gulma. Akwai wata supermarket da ake cewa supermarket ɗin Alhaji Fatahu.
Wato babban kantin sayar da kayayyaki kenan.
Babban kantin sayar da kayayyaki. Sai suka shiga cikin shagunan gaba ɗaya, matan su awa waje, su suke waje riƙe da bindigogi su biyu mata. Amma mazan gaba ɗaya sai suka shiga cikin shago, da shigansu sai suka bubbige mutanen da suke cikin supermarket ɗin gaba ɗaya. Suka sa kan bindiga suka ta bugun kowa cikinsu. Sai suke ce musu kuɗi suke so, amma ba su son naira, saifa suke so. Allah ya kaddari dai da saifar da ake da ita da naira da suke da ita, sai suke juya buhun shinkafa a ƙasa da saifar da naira gaba ɗaya suka kwashe. Baya ga haka suka karɓi wayoyinsu gaba ɗaya suka aje, suka karɓa suka je da su. Nan shagon ma ana sai da wayoyi sabbi, su ma suka kwashi wayoyin sabbi gaba ɗaya suka zuba a cikin wannan buhun. Suka ɗibi wasu shaddodi da atamfa dai, suka dai iya abin da za su yi, suka ɗauki kayan suka kama hanya suka wuce.
To akwai labarin rasa rai ko garkuwa da wasu mutane a cikinsu?
A cikinsu babu, amma dai mu a cikin talakawan mu akwai wanda ya mutu, wanda suka halba, kuma matashi ne domin ya yi shekara 20 ko 20 ba wani abu. To ya ɗauko icce domin ya bige su, ya bige ɗaya daga cikinsu, ga kai ma ya bige shi, sai suka faɗi. Faɗuwan da suka yi, to ɗayan da bai jimu ba sai halbe wannan Aliyu ɗin ɗan garin Gulma. Da ya halbe shi, sai suka zo suka ɗauke wannan da ya buga da icce ɗin, suka wuce da su, sai suka bar mashin ɗinsu a nan cikin garin Gulma.
Na'am, Honorable, suwa ake zargi da kawo wannan hari? Shin suna da alaka da ƙungiyar Lakurawa da ta bayyana baya-bayan nan a wannan yanki na jihar Kebbi?
To abin da ya sa ba mu iya yanke hukunci akwai tsoro ciki ne, saboda da suka zo su kuɗi suka yi magana tukuna, kuma direct supermarket suka ce. So amma kuma kuɗin sai suka ce saifa. So kuma Lakurawan nan dama mutane ne waɗanda sun fito daga wata ƙasa inda ake amfani da saifa. So kaga ba mu iya gane cewa shin ainihin su ne ko kuma ɓarayi ne.
Na'am, yanzu wani hali ake ciki a wannan gari na Gulma?
To yanzu a garin Gulma dai mun yi jana'iza ƙarfe 9 na safe. Yanzu maganar da nake da kai muna gidan uban yaron nan da Allah ya masa cikawa.
Na'am, ka yi bayanin cewa sun doki ma'aikatan wancan babban kanti. Shin akwai labarin raunuka kenan?
Raunuka bayan su ma ai da suka doke su sun halbi ma wasu, yanzu haka sun halbi wani ana ce mai Shamsu ɗan Inna, shi sun cire mai haƙora na gaba gaba ɗaya bindiga. Sun halbi wani almajiri ga kunne, kunnen ya cire. Sun halbi wani ana ce mishi Sule ga hannu, shi ma ɓargo ma ai ya kare ga hannu. Sun halbi wani ana ce mishi Madugu, shi ma ciki. Sun halbi wani yaro shi ma a ƙafa. To dukkan su dai suna nan asibiti.
Aliyu Sani Gulma kenan, shugaban ƙaramar hukumar Argungu a jihar Kebbin, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.